Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan dai asirin Kilishi ya tonu, a yanzu haka ta yi nadama inda ta fashe da kukan takaici da baƙin ciki a cikin shirin fim ɗin Labarina, ta ba wa sarki haƙuri da shi da Raba Gardama. To bayan ba su haƙurin da ta yi ne, Raba Gardama da sarki suka yanke hukuncin cewa ita ce za ta jagoranci tafiya zuwa gidan su Sumayya domin karɓo Yarima Ahmad. Dan haka kuwa ku biyo ni domin ku ga irin halin da Kilishi ta shiga na inda ta turɓune rai. To a yanzu haka ma tuni an fara shirye-shiryen tafiya zuwa gidan su Sumayya domin karɓo Yarima Ahmad a cikin shirin fim ɗin Labarina. Amma masu kallon mu da masu sauraro, kafin mu tsunduma cikin shirin da kuma jin yadda cakwakiya ta kasance a cikin shirin fim ɗin da kuma irin yadda Kilishi ta ce wa Sumayya, "Sannu ko, ina kwana?" Wannan gaishe da Sumayyan da Kilishi ta, Sumayya ta yi matuƙar mamaki saboda ba ta taɓa tunanin hakan a wajen Kilishi ba. Kai, akwai gagarumar cakwakiya, kawai ku biyo ni domin ku ji irin abubuwan da suke faruwa. Sai dai kafin nan, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Kilishi ta yi nadama inda ta fashe da kukan baƙin ciki a cikin shirin fim ɗin Labarina na irin abin da ta aikata wa Raba Gardama. Kasancewar ta ga irin yadda Raba Gardama ya je har gidanta ya ba ta haƙuri, wannan abin shine ya ƙara ɓata mata rai, kuma shine abin da ko har ko da yaushe idan ta tuno take jin ranta baya mata daɗi saboda irin abubuwan da ta aikata mai. To bayan an haɗa wani mitin ne a gidan sarki, sarki da Raba Gardama dai suka yanke hukunci kan Kilishi za ta jagoranci tafiya zuwa karɓo ɗan Raba Gardama mai suna Yarima Ahmad. So bayan zuwan su Kilishi zuwa gidan ne, Kilishi fara gaisuwa ta da Sumayya, buɗar baki ta yi ta ce wa Sumayya, "Barka, ina kwana, ya kike, ya mijin naki, duk kuna lafiya?" Wannan gaisawa da Kilishi ta yi da Sumayya, Sumayya ta yi matuƙar jahilin mamaki, mamakin da bata taɓa tunani ba, ya aka yi Kilishi ta canza. Ta ce, "Ina bebin yake?" Ta ga Kilishi ta ɗauke shi ta yi mai wasa oba. A ƙarshe dai suka ta gaggaisa da su Sumayya, kuma Kilishi ta buɗi baki ta ce, "Dan Allah ina so mu yafi juna Sumayya, abin da na yi miki ni dai dan Allah ki yafe min, ni dai na yafe miki." Muryarta tana rawa ta roƙi Sumayya waɗannan kalaman. Sumayya cewa ta shi kenan ba komai, Allah tabbatar da alkhairi a tsakaninmu. Ku je da shi. Ita ma tana ta kuka na rabuwa da ɗanta mai suna Yarima Ahmad. To haka dai rabuwar ta kasance inda su Kilishi suka taho da Yarima Ahmad zuwa can masarauta. Ma'ana dai masarautar su Raba Gardama. Kuma a haka ƙarshen Baba Ɗan Audu ya zo domin Kilishi ta ce ba za ta ƙara ba shi komai ba, sai dai can ya je ya fallasa gaskiya ya tona asirin kuma dai menene ya faru, a yanzu an san ta yi nadama. Wannan shine hukuncin da Kilishi ta yanke a ƙarshe. To masu kallon mu dai da masu sauraro, wannan kenan kuma duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai muna roƙon ku da kar ku manta ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.